Ga ɗan buzu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To, an tambayi mahangar ɗan buzu game da hangenta dangane da sitta Shawwal. To, ansa da na bayar shine ni ban matsa ba. Na san cewa mu a ƙasar Hausa tun fil azal kafin zuwan ala hadith muna kan Malikiya ne. So kusan duk malamanmu wayanda suke a zaure zaka ga Malikiya suke, fiƙihun Malikiya suke karantar da mu, kuma su mana tarbiyya akan cewa za ka tafi ka rungumi hadisi a matsayin ɗalibin hadisi baka bi ta kan fiƙihu ba. Idan ka bi ta kan fiƙihu, sannan sai ka tafi hadisi, saboda malaman da suka zauna suka fidda ilimin fiƙihu su malaman malaman hadisi ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, kasancewar akwai mazahib, to amma dai mu nan sai kasance muna kan Malikiya. Shi kuma Imamu Malik da aka tambaye shi game da sitta Shawwal, ya ce to shi dai a iya sanin shi bai ga ahalin Madina ko magabatan shi suna yi ba. To kaga a matsayin shi wanda aka haife shi a Madina wasu shekaru taƙi bayan fakuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya taso a Madina, kuma bai ga ana yi a Madina ba, kuma manzan Allah ya yi rayuwar shi, ya yi wafati a Madina, kuma zuwa har lokacin da aka haifi Imamu Malik da kuma lokacin da Imamu Malik ya yi rayuwar shi, bai ga ana yi ba, bai ga magabatan shi suna yi ba.
Ko da yake ba ba a'a.
So In ce wani abu?
ban ma yadda ba kwata. Magana ce kawai
To ban matsa ba a kai. Shi yasa ma wani suke ganin shi kanshi wannan azumin ma biɗa ne, wallahu a'lam. Wannan shine hangen mahanga. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga ɗan buzu.